Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da tatabarza tsakanin kotun ECOWAS da gwamnatin jihar Kano, inda kotun ECOWAS din ta nemi gwamnatin jihar Kano da ta soke dokar hukuncin kisa ga wanda ya batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma gwamnatin jihar Kano ta fito ta zafin martani tana mai watsi da wannan hukunci na kotun ECOWAS, wanda wannan yake ƙara fassara maka a fili wato dattako da jihar Kano da kuma munaficcin da ke tattare da ƙungiyoyin Turawa waɗanda ake da sunan kare haƙƙin ɗan adam ko da sunan raya tattalin arziki. Kamar yadda ke a ƙarƙashin tsarin Universal Declaration of Human Rights na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa sashe na 19 ya ba da ‘yanci ga ɗan adam ya faɗi albarkacin bakinsa. To kuma haka sashe na 20 ya sanya dokoki da iyakoki ga faɗin albarkacin baki. Sashen ya hana cin zarafi ko cin mutunci ko zagin addinin wani ko yin wasu kalamai da za su janyo yaƙi da tashin hankali a cikin al'umma. Da wannan ne tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da dama ga kowace ƙasa ta yanke hukunci, kowace al'umma daidai da al'adunta da addininta ta yanke hukunci ga dukkan wanda ya kalaman da za su bayi ga zagin addini ko za su bayi ga tada hargitsi a cikin al'umma. Shi yasa ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da wata doka takamaimai game da zagin annabawa ko cin mutuncin su. Amma dai ta buɗe ƙofa na hukunta waɗanda suka yi hakan daidai da ra'ayoyi da ainihin dokoki na zamantakewar al'umma da addininsu da al'adunsu. Bisa wannan ne Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta yi doka na yanke hukuncin kisa ga duk wanda ya batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. A shekara ta 2015 lokacin da Abdul Inyas ya batanci, mun ga yanda wato kotu ta tashi ta yanke hukunci mai tsauri akan Abdul Inyas din na kisa sakamakon batanci da ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duka mun ga ta tabarzar da aka rinka yi da Malam Abdul Jabbar dan gidan Malam Nasir Kabara da malamai game da wasu kalamai da ya a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ƙarshe zaman muƙabala ya nuna cewa ba su da tushe. Ƙarshe aka yanke masa hukuncin kisa daidai da yadda dokokin jihar Kano suka tanada cewa yayi kalamai na rashin ladabi ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan tsarin constitution da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya shine ba da dama, shine ba a zagin addinin wani, ba a yin kalaman da za su janyo fitina a cikin al'umma, cewa zagi ko cin zarafin addinin wani ko yin kalaman da za su janyo hargitsi, gwamnati na da damar da za ta hukunta wanda ya aikata hakan daidai da al'adunta. Hakan ce ta sa gwamnatin jihar Kano ta yanke hukuncin kisa ga ire-iren waɗancan. Sai dai ana cikin tafiya ne kwatsam ba hawa ba a san hawa ba a san sauka ba, ba zato ba tsammani kwatsam sai ga kotu ECOWAS ta yanke wani hukunci wanda wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ta je ta kai ƙara cewa dokokin jihar Kano game da wato zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam na hukuncin kisa sun yi tsauri, inda kotun ECOWAS din ta nemi Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya da ya ƙoƙari ya rushe dukkan wata doka da ta yanke hukuncin kisa akan waɗanda suka zagi fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kira ya je kunnen gwamnatin jihar Kano, kuma tuni gwamnatin jihar Kano din ta yi martani inda ta yi watsi da wannan buƙata ta ECOWAS. Gwamnatin jihar Kano na cewa jihar Kano jiha ce ta musulmi, dole ne mu dokoki daidai da addinin mu da al'adar mu, daka ba za mu biyayya ga wato ko dokokin wato hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke ba ko wata magana makamanciyar wannan. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika zagin annabawa wannan bai takaita addinin musulunci ba, ta addinin Kiristanci da addinin Yahudanci an hana zagin annabawa. A wajen Yahudawa ma in ka zagi annabi kamar ka zagi Allah ne, da haka duk wanda ya zagi annabawa ya cancanci a masa horo mai tsanani. Sai dai annabawan sun bambanta wajen su bisa gwargwadon gaskatawa da masantawa tsakanin annabawa. Misali, Yahudawa ba sa ikirari da annabtar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, bal ma su suke masa zagi mafi muni domin suna jingina shi da cewa dan zina ne. Wannan zai sa ka yi mamaki karara dan da Kirista zai iya haɗa kai da Yahudi tare da wannan muguwar aƙidar a wajensa. Haka zalika tsananin ƙiyayyarsu ga juna duka zai nuna maka ta yaya aka yi suke iya haɗa kai yanzu domin yaƙar al'ummar musulmi. Almuhim, Yahuda a wajensu ba su yarda da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba, amma sun yarda da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sun yarda da Annabi Dawud, Annabi Suleiman daga cikin annabawan Banu Isra'ila. Bisa wannan inda zaka zagi wani a cikin su, to tsinuwar Allah ta tabbata akan ka. Haka zalika ka cancanci a hukunta ka horo mai tsanani saboda kamar ka zagi Allah subhanahu wataala ne, kamar yadda suka tabbatar da hakan a cikin littafansu, sun ce ya zo a cikin Attaura, ya zo a cikin Talmud. Haka zalika a cikin Kiristanci wanda ya zagi annabawa tsinanne ne. Almuhim, zagin annabawa abu ne da mabiya addinan sama, sawa'un addini ingantacce ko wanda aka jirkita aka gurɓata, Suna nan da kiyaye janibin hurumin annabawa a matsayin wakilai na Allah subhanahu wataala a ban ƙasa, waɗanda Allah subhanahu wataala ya turo. Na'am, Allah babu abin da ke wakiltarsa, amma dai jakadu ne, ɗan aike ne na Allah subhanahu wataala, kuma annabawa mutane ne masu tsarki. Addinin Musulunci yana darata dukkan annabawa, yana mutunta su. A tsarin addinin Musulunci, wanda ya zagi wani annabi to kamar ya zagi ɗayan ne. A wajen mu ba bambanci da wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda ya zagi Annabi Isa. Kamar yadda in ka zagi Annabi Muhammad musulmi za su tashi hankalinsu, hukuncin kisa ne akan ka, to in ka zagi Annabi Isa ma hukuncin kisa ne akan ka. Haka in ka zagi Annabi Musa ko Annabi Uzairu ko ma waye daga cikin annabawa, al'ummar musulmai suna da tsauri akan wannan. Domin mu Musulunci a gaida mu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi ne, ba ma bambance tsakanin wani daga cikin manzanninsa. Abin tambayar a nan shine, me yasa wannan ƙungiya ta kare haƙƙin adam ta taso da wannan maganar a wannan lokacin, a daidai lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake mulki? A kullum muna faɗi akwai matsaloli da yawa game da tsarin siyasar musulun musulun a Najeriya. Ina nufin tun lokacin da aka fito da wannan salo, makiya za su yi amfani da wannan damar, kamar yadda muka sha faɗi tun lokacin yaƙin neman zaɓe, domin ƙoƙarin haddasa fitina ko ƙoƙarin rage darajar addinin Musulunci. Idan wanda ya duba irin salon mulkin da ake yi a yanzu, ya duba yadda ake cewa musulun musulun ake, amma ƙarƙashin gwamnatin Kirista ya fi gata, ƙarƙashin gwamnatin ana iya abubuwa da yawa na cutarwa da karya tattalin arziki da ƙaƙuba talakawa wahala, duka da sunan gwamnatin musulun musulun ce. Dole ne mutum zai je fi nafsi minhu shay, mutum zai ji wani abu cewa ko dai mulkin musulmin haka yake. Da wannan nake faɗi cewa tun a lokacin yaƙin neman zaɓe, da ranar da Kirista zo ya mulki a Najeriya, za a ga sassaucin waɗannan matsalolin. Kamar manta lokacin da Buhari ya tafiya ya barwa Obasanjo mulkin riƙon ƙwarya, ya buɗe boda, ya saki abubuwa, rayuwa ta ɗanyi sassauci. Wannan wani shiri ne na karya lagon mulkin musulmi. Idan ka fahimci wannan, ba za ka riƙa zagin Tinubu akan kansa ba a matsayin shugaba, kamar yadda ba za ka zagi Buhari kai tsaye kan kansa ba a matsayin shugaba. Ko ban ce ba su da laifi ba, ba tsarkake su nake ba, amma dai yanda tsarin ya taho a tsarin duniya da irin yanda Najeriya take da mugun shiri daga makiya daga waje, za ka fahimci cewa ana so a karya tasirin mulkin musulmi a Najeriya. Wannan abu ne da ba za ku gaskata shi ba sai da Kirista ya mulki a Najeriya ko pagan. To lokacin za ku ga yadda za a sassauta abubuwa, za ku ga yadda wasu abubuwa da za su ba da sauƙin rayuwa za su yawa dan a ce ai mulkin musulmi ba. Domin sun fahimci cewa inda demokradiyya za a yi amfani, ba yanda za a iya zama da cewa ba musulmai ne ke riƙon Najeriya ba, saboda musulmai su ne majority. To bisa wannan kenan, a dole za a yi ƙoƙari a karya tasirin majority, a ɗaga darajar minority. Za a karya tasirin shugabancin su ne ta yanda idan suna mulki a ta ƙirƙirar fitintunu, idan suna mulki a ta lafta musu bashi, ana ƙirƙiro matsaloli, kai hatta abin da shafi addinin ma a ga a ganimanci wannan dama a yi abin da za a tozarci addinin duk da sunan cewa su musulmai ne. Wanda zai sa shi kansa musulmin da kansa ba zai riƙa sha'awar cewa musulmi ya zamanto shine shugabansa ba. Wannan wani shiri ne da muke hasashe maƙiya suna iya yi domin karya lago da karya tasiri na addinin Musulunci a Najeriya a shugabance, a demokuraɗiyyance. Amma abin da waccan ƙungiya ta kara kina ta faɗa cewa hakan wato hukunta wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kisan kai, wannan kamar yayi tsauri ko kuma hakan ya saba tsare-tsaren demokuraɗiyya. Abin tambaya a nan shine, shin kuna cewa ya saba a yancin faɗar albarkacin baki, nan kuma daraja ce da mutuncin wani. Mu haɗa abin guda biyu mu gani, shin yancin faɗar albarkacin baki ya fi kiyaye daraja da mutuncin wasu? Idan yancin faɗar albarkacin baki zai bayar ga zub da jini, wanda kuma a dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya wannan ma laifi ne, an hana mutum ya faɗa abin da zai bayar ga rikici a cikin al'umma. To idan har wannan ya saba dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, wani kuma ya zo ya fake da hakan ya aikata hakan, abin da za mu tambaya a nan shine, shin a wajen ku yancin faɗar albarkacin baki ya fi jinanan mutane, ya fi zaman lafiya muhimmanci, ko ya fi ita kanta waccan doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya muhimmanci? Idan an ce yancin faɗar albarkacin baki doka ce, to ai dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana abin da zai tada fitina ya tada hargitsi. Ta za a ku fifita abin da zai tada fitina a cikin al'umma akan abin da zai kawo zaman lafiya da maslaha? Idan an ce dokar kisan kai ba za ta zama maslaha ba, me yasa ƙasashen Turai yamma suke yakar waɗanda suke kiransu suna 'yan ta'adda, suke bin ƙasa ƙasa suna kashe mutane, su kashe mata, su kashe yara? Me yasa irin waɗannan ƙungiyoyin da kare haƙƙin adam ba a ji suna tada jijiyar wuya akan abin da Isra'ila take yi a Gaza? A nan gurin ya kamata a fi ganin sun fi ƙaimi, sun fita da jijiyar wuya, sun fita da hankali. To da wannan ne 'yan Najeriya za su gane cewa ita kanta ECOWAS wata ƙungiya ce wacce take hidimtawa waɗanda suke 'yan lele a wajen Turawan yamma. Ba wai ƙungiya ce da take kiyaye haƙƙin dukkan wani ɗan Afirka ba kamar da suke ikirari. In banda haka, da an kiyaye wa al'ummar musulmai dokokinsu daidai da yadda addinin su ya tanada. Abin da aka nuna mana na ɓangaranci a lokacin juyin mulkin Nijar misali ne akan haka, inda aka yi tattuken za a yaƙe su, kuma na tabbata banda malaman addinin Musulunci sun tashi tsaye ana ta suka an ƙi amincewa, da wani mugun abu ya faru. Da wannan ne muke ganin cewa irin waɗannan ƙungiyoyin ƙungiyoyi ne da ake kiran su da suna ƙungiyoyin kare haƙƙin adam.
Amma a hakikanin gaskiya awaki ne da fatar kura, a ko mu ce kura ce da fatar akuya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.